Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan muka leƙa a Gabas ta Tsakiya, yaƙin da yake faruwa tsakanin Amerika, Isra'ila da Iran, akwai wasu muhimman abubuwa guda uku masu faruwa a halin yanzu waɗanda ya kamata mu yi magana a kansu. Ganin cewa tun jiya da muka yi bayani cewa Trump yana ta barazanar sai ya je ya yi ma Iran mummunan hari a cikin ƙasar matuƙar ba ta amince da yarjejeniyar da yake so yi ba, ko kuma matuƙar ba ta zo ta miƙa wuya ba kamar yadda yake cewa. To ganin yau wannan wa'adin yake cika, shugaban ƙasar na Amurka ya fito a kafar shi da yake bayani inda ya yi barazana cewa zai je ya shafe ma ƙasar Iran baki ɗaya, ma'ana kowa da kowa zai hallaka. Wannan yasa wasu kamar masana ke ganin kar a je Trump ya yi amfani da makamin nukiliya wajen illata al'ummar ƙasar Iran da kuma yankin na Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. To amma da yake barazana ce har yanzu bata tabbata ba, kuma yau ne wa'adin yake cika nan zuwa ƙarhe 8 na dare. To har yanzu muna nan dai muna ta jira mu ga ikon Allah. Amma dai ya barazana cewa zai shafe Iran daga bayan ƙasa, kowa ma yadda kowa ce ta shi ba abin da shahe shi. Kenan za a iya cewa shugaban Amurka da shi da Firaministan ƙasar Isra'ila suna so su saka wannan yankin cikin mummunan yanayi ta hanyar harar cibiyoyi na gas a Iran, gadoji da suke haɗa garuruwa garuruwa ko jiha-jiha haka, da kuma harar manyan gine-gine na gwamnati, ko kuma da harar duka wurare dai wanda za a iya cewa wurare ne na amfanin jama'a, wanda a tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya da dokarta akwai wuraren da ko da kana yaƙi da wata ƙasa ba za ka iya taɓa su ba. Misali irin wurare na ma'ajiyar gas, irin wuraren da ake tara nukiliya, irin wuraren da ake sarrafa abubuwa na yau da kullum na rayuwar al'umma, cibiyoyin man fetur, cibiyoyin gas, ma'aikatu na gwamnati ko kuma wurare haka dai na farar hula, waɗannan duka ba a hararsu. Ko kuma wurin da ka san cewa wuri ne wanga na farar hula, gari ne na farar hula, babu soja a ciki, duka ire-iren waɗannan wuraren ba a hararsu. To shi shugaban Amurka abin da yake barazana shine duka ire-iren waɗannan wuraren zai kai hari ba abin da shafe shi, ko kan zai yi mai kan mai uwa da wabi. Kenan mai rabon gani ya baɗi ya gani. Kenan wannan barazana da yake yi, Allah da ya tsare al'umma Iran da yankin da barazanar shi. Abu na biyu kuma shine bayan wannan sanarwar barazanar da shugaban Amurka ya yi a kafafen yaɗa labarai irin su Al Jazeera sun rawaito cewa ita ƙasar Iran ɗin ta yanke duk wata alaƙa ta tattaunawa tsakaninta da Amurka. Kuma an je shi shugaban ƙasar ta Iran yana cewa kusan mutane fiye da miliyan 10 'yan ƙasar Iran sun sa hannu cewa za su kare ƙasarsu ko a mutu ko a yi rai. Kenan wannan halin da suke ciki na barazana duk ba zai tsorata su ba, su ƙasarsu suke karewa, kuma kowane hali komi rintsi duk wuya za su kare ƙasarsu. Tattaunawa da ake, kamar da kuka sani, ana tattaunawa can ta bayan fage tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila. To tattaunawar ita ce abin da sa Iran bata ba da kai bori hau ba, kamar yadda rahotanni suke nuna shine ita Amerika da Isra'ila so suke ila cilas dole sai an yarjejeniya ce ta ɗan takaitaccen lokaci, ma'ana yarjejeniya ce irin wadda za a yi kwana 2 ko wata 2 kawai sai yaƙi shi dawo. To ita Iran ba ta son irin wannan yarjejeniya, ba ta so, ta so a yi yarjejeniya wadda za a kawo ƙarshen yaƙi, wadda yaƙi zai ƙare gaba ɗaya, a san da cewa ga yarjejeniya ce. Wadda irin waɗannan yarjejeniyoyin ƙasar Pakistan tana daga cikin wadda take jagoranta wannan tattaunawa. Yanzu rahotannin da suke fitowa shine ita wannan yarjejeniya gaba ɗaya Iran ta kace wannan tattaunawa ta diplomasiya tsakanin su. Kenan ba tattaunawa ba komai, kenan kawai yaƙi dai ne za a ci gaba da yi, wanda Allah kaɗai ya san lokacin da wannan abin zai iya ɗauka. Saboda Amerika, Isra'ila ba su da alƙawari, za a iya a zo ana tattaunawa da su, Su tashi su kai hare-hare kamar yadda aka gani, ana cikin tattaunawa kawai sai a ji sun tashi sun kai hare-hare, wanda dama ba su da alƙawari. Abu na uku shine bayan wannan barazanar hawaye ta Trump, an hango kamar al'ummar Iraniyawa suna gangami, suna kamar sun je cibiyoyi na nukiliya, cibiyoyi na kayan masarufi haka, irin su gas, man fetur, wuraren sarrafa duka kayan bukatun al'umma na masarufi haka. An gani su su kewaye suna gangami, sun kewaye wuraren, cewa matuƙar Amerika ta kawo musu hari, to sai dai su haɗa da waɗannan da su da wuraren na bukatun al'umma su kashe su gaba ɗaya kawai, duk abin da zai iya faru. Wanda wannan ba ƙaramin nuna kishin ƙasa bane, kuma ba ƙaramin nuna son ƙasa bane a lokacin da ƙasar ka take cikin yaƙi da maƙiya, a lokacin da kake buƙatar sauƙi, a lokacin da kake buƙatar ka rayu, a lokacin kake ƙara sa kanka cikin hatsari. A lokacin nan wannan duk halin da Iraniyawa suke ciki, amma sun zaɓi su je su tari duk abin da zai je na hallaka rayuwarsu ne, na komai ma sun ɗauka. Wannan yasa suka je can, zaka gan su a nuno su a da bidiyo suna ta kare, sun yi ma wurin ƙawanya, sun yi mai wurin ƙawanya, suna nuna cewa duk abin da ya sami wurin sai dai ya same su, saboda ƙasar su ce, wurin su ne, abu ne da suke buƙata. Kenan wannan abubuwan yanzu guda uku su ne a nan yanzu suna ta kai kamo, su ne suke ta kai kamo a kafafen sadarwa. Yanzu dai nan zuwa ƙarhe, nan zuwa dare za mu ji abin da zai faru. Shin shi Trump zai barazana da zai cika alƙawarin da ya ɗauka, ko kuma zai sauya shawara, ko kuma koya ne? Amma dai ku sani cewa matuƙar shi wannan barazana da yake yayi ta, to ba Iran ɗaya ce za ta faɗa cikin matsala ba, kamar yadda muke faɗa a baya. Duka yankin na Laraba ne zai shiga cikin wani yanayi mummunan hali, wanda sai dai wanda Allah, sai dai abin da an ka gani. Allah ya sauwaƙa.